To za a ga yanzu shugaba ma zai fito ma ba ma batun yana ofis ba. Gaisawa da talakawansa ba a so yi. Ba fa da bam suka zo ba. Masoyansa ne, talakawansa ne, amma ba za a bar su gaisa. Ba a so kowa ya zo kusa da shi. Ka je guraren da ake demokuraɗiyya irin Amerika, yawo suke cikin talakawansa, ba ma wanda ya damu da su. Amma me yasa mu nan wajen da zaka zo gare shugaba ya zo kaga ana ta faman bala'i, inda ka san mala'ika Jibrili zai sako daga sama? Ko ina an tattare, kowa ba ranar ya shiga bala'i saboda shugaban kasa zai zo waje, saboda gwamna zai zo, sai a tara ko ina. Duk wanda yake da wani uzuri a ranar ya haƙura sai shugaban kasa ya wuce. A tara hold up. In ba a Najeriya da Afirka ba, ina ake wannan? Amma ka je ka gani can ne za ka je ga can uwar demokuraɗiyya ne, za ga shugaba minista akan keke yana yawo a shi. Akwai ministan da na gani kwanan nan a ƙasar ko ina ne, Birtaniya da ko ina ne, a keke je rubuta resigning cewa shi ba zai iya aiki ministan ba yanzu, ya haƙura kawai. Sai ya je a keke ya tafi, ya je resign, ya juya a masa, ba wanda ya damu da shi. Amma Najeriya fa, masallaci kawai in zai je an shiga bala'i. Masallaci zai yi sallan juma'a ne, amma duk wanda ke masallacin nan sai ya takura. Duk wanda ke hanyar da zai je masallacin nan yana cikin masifa, saboda kawai wani azra'ilu ya zo wucewa. Ba gaskiya aka taka ba, ba soyayya tsakanin wa, ba alaka ta gaskiya ta taimakekeniya. Amma in shugaba na son gaskiya, zai samu masu taimakon sa akan gaskiya. To kuma da yi musu biyayya akan gaskiyan, da tunasar da shugabannin, da kuma wa nausar da su wajen su nuna tausayi ga talakawa. Amma duk wanda zai je yanzu ganin shugaba, abin da zai kai shi shine shi damuwarsa me zai samu. Zai je ne ya gama lissafo abubuwan da shi zai samu na kwangila tukunna. Ko labarin mutanen unguwansu ba zai kai ba. Ko kun lura? Na taɓa ba da wani misali, labari ne na ji wani yake gaya min, wala Allah labarin ta inganta. Akwai tsohon shugaban custom Dikko Inde, Allah ya ji kansa. Kasan Dikko Inde ɗin da kake ganin shi, yayi wa addini aiki sosai a hukumar custom, ko da yana da wasu kurakuran, amma yayi ƙoƙari sosai, sai da ya wuce ma tukuna ake ganin ƙoƙarinsa. Allah ya masa rahama. Ya taɓa zuwa Kaduna, ya haɗu da wasu matasa. To sai ya haɗu da wani matashi, sai ce sai shi wannan matashi sai ya samu daman ganin shi Dikko Inde. Sai ce, "Ranka shi daɗe, dan Allah taimako nake so kama." Sai ce, "Taimakon me?" Ya ce, "Ina so ka taimake ni." A da ya zo farko da ya yi kuɗi ya ba su. Ka gane? Su uku ne, ‘yan unguwansu ne ya haɗu da su. Sai ce, "To ga wannan, ku je ku raba." Sai ɗaya ya ce, "A ba ma buƙata. A kuɗi kuma?" To me kuke so? Sai ce, "Aiki muke so, muna so a samu mana aiki na custom, da aka mu ba kuɗi muke buƙata ba." Wato ina faɗin wannan ne saboda mutanen mu su waye. Duk wani babba da za ka yi alaƙa da shi, kar ka yi alaƙar kuɗi da shi. Akwai abin da Turawa suke cewa wai, karin magana da suke cewa wai kar ka bani kifi ko ka koya min yadda ake kama kifin. Da ka ban kifi na cinye yanzu, ya gane ko, sai a shiga wata masifa. To idan ka yi alaƙa da shugaba irin wannan, ya tabbatar da you are very serious, to zai taimake ka. Wallahi sai suka ƙi karɓan kuɗin, kuɗin kuma masu yawa ne. Suka ce, "A mu ba kuɗi muke buƙata ba." Wallahi wannan abin da ya tsaya mai a rai. Suka ce aiki suke buƙata. Sai ya ce musu, "To ranan Litini ku aiko." Sai ba da namba wani, ya ce, "Ku kawo takardan ku, za a ba ku aiki. Ku kawo takardan ku, za a ba ku aiki." Ranar ko Litini suka shirya, suka taho nan Abuja, suka zo suka samu wannan da aka wakilta ya. Amma da suka tashi zuwa, kun san me suka yi? Ba su uku ba ne aka ce za a ba wa aiki? Sai suka zo da duk takardun yan layinsu wajen mutane 15. Duk wanda ya gama digiri a lokacin.
A na layinsu sai da suka zo da takardar shi wajen su 15 ko kuma ma sama da haka, ba zan iya tuna numbers ɗin ba. Sai suka zo suka kawo, sai aka je aka kai su gaban Dikko Inde. Sai ce, "Ina takardun naku?" Sai ga takardu wajen 15. Sai ce, "Ah, to ba ko uku kuka ce kuna ne ma aiki ba?" Suka ce, "Ranka shi daɗe, ma kawo maka takardu bayan kuma ga sauran yan uwa suna zaune ba su da aiki. Ai kamata ya tunda mun samu wannan daman su ma su taba." To duka su 15 ɗin duka sai da aka ba su aiki. Dukkan su sai da kowa ya samu aiki, duka ya sa hannu. Da haka sai ka ga sai yasa za ga cewa a hukumar custom akwai musulmai da yawa. Duk yana daga cikin aikin duk wanda ko da daman da suka samu. Sai yanzu ne malalata, corruption duk ya kashe mana su. To shi yasa idan aka samu shugaba a faɗakar da shi game da yadda za a wa. Amma yanzu ne zaka je ka ga yanzu fa a faɗa wannan maganar ma ce a tausaya shi ma laifi ne a Najeriya. Hatta freedom of speech yanzu da ake nema a Najeriya, shi ma yanzu an janye tallafinsa. Komai janye mai tallafi yake yanzu a Najeriya. Yanzu gwamnan Neja ne nake jin labari, an ce ya zo wucewa sai wani ya ce ba wuta ba ruwa, ba wuta ba ruwa ba titi. Tunda aka kama wannan wanda ya faɗa wannan magana har yau bai fito ba. Yanzu wannan magana da ya fara mai laifinsa? Ai kamata gwamna ma ya ji daɗi cewa yanzu an tunasar da shi wani amana da yake wa. Amma daga cikin tukuicin da aka yi masa shine yanzu an kama wannan matashi yana raye bayan raye, wallahu a'lam. Haka nake ji, haka nake ji ne ma. Eh, haka nake ji. Ban sani ko da gaske haka nake ji ne ma. Ina faɗa muku haka nake ji. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne, amma dai muna faɗa ne saboda kaga yana yiwuwa, yana faruwa. Yana faruwa. Haka kaga shugabanni in ba su tausaya sawa talakawa me yanzu ka duba Niger, yanzu wannan faɗan da ake tsakanin Iran da America, ba mai ya tashi ba? Man fetur ya tashi a duniya. Da amma dan Allah ka tambayi Najeriya, menene alakan tashin mai da mu yanzu Najeriya? Yanzu Nijar an ce naira 5 bai ƙaru ba a cikin man da suke sha. Yadda suke shan mai haka nake ganin wasu 'yan ƙasan su ma suna posting. Yadda suke shan mai da haka yanzu suke sha. To yanzu barka jira ka ga a gama yaƙin. Man zai sauko yadda yake a da? Wani abu ne mai wahalan gaske. In ya sauko to da wahala ya sauko ƙasa da 1,000. Wannan ita ce Najeriya, opportunity ake nema a jefa mutane bala'i. Tun kafin na wasu ƙasashen ma ya hau, Najeriya har kuɗin manta ya ƙaru. Daga fara yaƙi da kwana 2 zuwa 3. Shikenan sun tada mai. Shikenan kuma ba yadda aka iya. Ko kuma ji abin da ke? To so da haka kaga irin wa'innan abubuwan dole wanda ya samu daman ganin shugaba sai ya gaya mishi. Jama'a suna wahala, kuma nawa mutane suke samu? Nawa albashin? Talakawa ne mafi yawanci ke transport wannan kai da komo a motoci, motocin haya da sauransu. To kuɗin mai ya tashi. Ya za a ku sauƙaƙa wa mutane? Primary assignment fa da yake akan shugaba shine bayan kare rayukan mutane shine ya za a yi mutane su samu yadda za su rayu, abincin da za su ci. To har yanzu Najeriya a demokuraɗiyyar da aka sami yancin kai ba a wuce a raba shinkafa a layi mu karɓa ba. Har yanzu ba a wuce matsalar shinkafa ba a Najeriya. Da haka ana nan an tara shinkafa buhu-buhu, ana jira sai ranar zaɓe sai a fito da wannan wa shinkafan sai a zuwa fara rabawa. Wannan shine abin da yake faruwa. Da saboda haka matsalolin suna nan da yawa, Allah ta'ala muke roƙo ya kiyaye mu. Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan guri da muke ƙoƙarin samar da makaranta ta haddan Alkur'ani, kamar yadda muka fara aiki tun kafin azumi, da kuma azumi ya zo sai muka dakatar da aiki, muka ce sai bayan sallah. So gashi alhamdulillah azumi ya wuce kuma aiki ya dawo.
Ce bayan sallah da sati ɗaya za mu fara aikin. To gashi cikin ikon Allah aiki ya kankama, kuma kamar yadda kuke gani yanzu an fara setting na foundation, kuma muna so za mu yi hawa ɗaya ne kamar yadda muka sha faɗa. Muna fatan alkhairi zuwa ga mutane da dama da suka bada gudunmawa domin aiki ya ci gaba, musamman mutanen Nijar. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun ba da gudunmawa masu yawa, kaso mai yawa mutanen Nijar ne da kuma mutanen mu da suke zaune a Saudiya da sauran gurare dai. Muna fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya muku wannan ayyuka a mizani. Kamar yadda kuke gani, ana kan aiki ne, gashi nan ana ta setting up na ayyukan. Yanzu gashi an sassaka rodi, yanzu ana zuba kankare. Sannan muna ƙara addu'a zuwa ga Alhaji Salihu wanda ya samu mana da borehole, wanda za ku iya ganin ga borehole nan wanda aka samar da shi, ga kuma tanki da shi ma wasu bayan Allah suka ba da gudunmawa. Muna addu'a Allah ta'ala ya sanya musu wannan aiki a mizani, ya yawaita mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah ta'ala ya ninninka mana duk abin da aka karanta na harafi ɗaya cikin wannan a guri na alkhairi na Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, so kana da lada har duniya ta tashi. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama na cewa ka bar wani gurbi a rayuwarka wanda zai ba da daman ko bayan ka mutu ka dinga samun lada. Wasu sukan bar 'ya'ya na gari su musu addu'a, wasu kuma sukan bar ilimi, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa abubuwa uku ko da ka mutu zai za a ci gaba da baka ladansa. Daga ciki akwai ilimi da ka bari ka koyar, duk wanda ya aiki da wannan ilimin kana da lada. Daga ciki akwai ayyuka na alkhairi irin wannan da ka sa hannun jarinka a ciki, dukkanin abin da aka yi na alkhairi a ciki kana da lada. Daga ciki akwai 'ya'ya da kake bari na alkhairi wanda suka yi haddan Qur'ani, wayanda za su ci gaba da yi maka addu'a bayan ka mutu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi su to zai zama ko bayan mutuwanka za a dinga baka lada. Allah ta'ala yana faɗi cikin suratul Yasin yake cewa wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da mutane suka gabatar da gurabin da suka bari na alkhairi, zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan sun mutu. To da haka duk abin da ka yi na alkhairi zai ci gaba da wanzuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna buƙatar ƙarin gudunmawa tunda hawa ɗaya ne za a yi, to kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai blocks, akwai siminti, kana da dama gwargwadon abin da Allah ya baka dama ka siya, kai kuma amfani da daman ka kafin daman ka kuɓuce. In block za ka siya mana, ka siya. In siminti ne, ka siya mana. In rodi ne, ka siya mana. Ko menene za ka iya yi da gwargwadon abin da ka samu dama. So ƙofa abu da yake har yanzu domin ba masu wannan aikin ya tsaya, muna fatan a ci gaba da taimakawa domin aikin nan ya ci gaba da kankama. Allah ta'ala muke roƙo ya saka muku da gidan aljanna. Duk wanda ya bayar muna fata Allah ta'ala duk wata damuwa da yake da fama da ita, ka kare shi, ka yaye masa. Duk wani alkhairi da yake nema duniya da lahira, Allah ta'ala ka muna roƙonka, muna tawassuli da ayyuka muna alheri, Allah ta'ala ka sa shi da shi. Ga account number kamar haka, duk wanda yake so ya taimaka zai iya taimaka mana ta wannan account number 0009899 sai 393. Sunan bankin da sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bar mameta 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa wani yana nema ya taimaka ta fuskar Nita, wasu na so su wasu Nita suke so su ba da gudunmawansu. To duk wanda yake so ya tura mana ta Nita zai iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma yana neman ƙarin jawabi shine 090 31 69 24 24. Wannan in kai min magana ta WhatsApp zaka same ni 24 hours insha Allah ta'ala, domin ko ƙarin jawabi ko kuma kana so ka tura ta Nita, domin akwai wanda su Nita suke amfani da shi. In kuma kana neman magana da mu ne kai tsaye, za ka iya neman mu ta hanyar sakataren mu Malam Muhammad Kabiru, 080662571, 66862571, 08066862571.
Shi kuma wancan na WhatsApp ne, 090 nawa kenan kai tsaye, 31 69 24 24. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba da gudunmuwarsa a wannan wuri, Allah ta'ala kai masa sakayya da aljanna, kamar yadda Allah ya ce innahu man yasbir man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Wanda ya abu mai kyau kuma ya ji tsoron Allah akai ya sa ikhlasi, Allah ya ce ba zan tauye ladan ku ba. So muna fatan Allah ta'ala ya yawaita mana masu ba da gudunmawa. Wancan bohol da aka yi, Alhaji Salu, wani mutumin Nijar, shi ya mana wannan bohol da ake samar da ruwa. Akwai bayan Allah da suke unguwar nan sukan zo su samu ruwan sha. So muna masa addu'a ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi. Muna kuma bugaran ƙarin gudunmawa domin siyan kayayyakin aiki domin aikin kai ya tsaya ci gaba da tafiya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah ta'ala.